Abban Sojoji, littafi na 185. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Abban Sojoji. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gyaɗa kai kawai yayi. "Shikenan, zan faɗa miki, amma dan Allah ina so ki fahimce ni." Natsuwa tai tana sauraron shi. Gaba ɗaya ya kwashe duk wani abun da ya faru tun daga kan auren SGR da Seri da suka yi a ɓoye har izuwa aika aikan da ya mata yau. Dan ma an ce za a raba shi da ita. Ya yi tsammanin momin za ta balbale shi da masifa, momin tasu, musamman ma da ya ga ta kafe shi da blue eyes ɗinta ba tare da ta kyafta su ba. A littafin da gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da kace na ce ba. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Ki haƙuri don Allah, na san na yi miki laifi da ban sanar da ke ba. Na damu ne sosai akan halin shi, shi yasa ma na ɗauki shawaran abokina akan in yi mishi aure ko zai canza. Wannan dalili ne yasa muka yi amfani da wannan damar muka shirya hakan tsakanina da Abu Sufyan. Muryar shi a sanye ne ya ƙarasa magana yana kallon ta. Jinjina kai ta ɗanyi kafin ta ce, "Ban ji zafin auren da ka yi mishi ba, ba tare da sani na ba, amma na ji haushin tursasa mishi da kuka yi akan ya sake ta. Me yasa? Gashi yanzu kun jefa rayuwar yarinyan a cikin hatsari. You made a mistake, ku dukanku, you know him better than any other person. Tun da ya nuna yana son tafiya da ita, that means yana son ta ne, tun da ka san yana da masu yi mishi aiki." Ranta a ɓace ta yi maganar. "Wallahi na yi da na sani sosai. Laifin da Rafai da ya yi shine da bai miƙa wuya ba, ya nuna cewa yana son ya tafi da ita don ta ci gaba da yi mishi aiki. Maimakon ma ya amince zai tafi da ita a matsayin matar shi. Wannan magana tashi ce ta harzuka Abu Sufyan har ya tursasa mishi. Ni na goyi bayan Abu Sufyan ne saboda kafiyar da Rafael ya nuna, babu yadda ban yi da shi ba akan ya soke yarjejeniya, amma ya kiya. Duk da dama ba mu aura mishi ita da sunan yarjejeniya ba, tun tana yarinya Abu Sufyan ya bashi ita." Dakatawa yi da yin maganar yana sauƙi ajiyar zuciya. Jinjina kai momi ta yi kafin ta soma magana. "Yanzu menene solution? Gashi babu wanda ya san inda ya tafi da ita, balle a san ta wani hali suke ciki. Babban tashin hankali ma idan mahaifiyar yarinyar nan ta san cewa bata a cikin gidan nan, dole ta damu sosai. Ke za ki taimaka mun kafin Allah ya sa mu gano inda suke. Ki san yadda za ki wurin kawar mata da tunaninta a kanta." "Shikenan, zan yi hakan, amma please ku yi ƙoƙari kafin rana ta faɗi a san inda suke. Sannan ya kamata a bincika ɗaya daga cikin guest house ɗinmu, zai iya zuwa can." Hugging ɗinta idan ma ba ƙaramin kwantar mishi da hankali ta yi ba. "Na gode, na gode sosai da shawaran da kika bani." Ya ƙarasa magana tare da kama hanyar fita daga ɗaki. "Allah ya sa ma ba a je a samu tana suna nan a wurin dukansu." Ya amsa mata da amin kafin nan ya fice. Ta jima tsaye cike da zulumin abin da zai biyo baya, bata ji daɗin abin da Yaziyar ɗin ya aikata ba. Ta shiga damuwa sosai akan halin da Sirish take ciki. Fatan ta Allah ya sa yarinyar bata mutu ba. Ficewa ta yi daga cikin ɗaki ta nufi kicin, Umma ta samu tare da Hajiya Azima da Saude suna shirya abincin karin kumallonsu. Kamar yadda suka yi jiya, suna cikin aiki suna fira. Tunda ta shiga kicin ɗin idanuwanta na akan Abu da ke tsaye a gaban gas cooker tana motsa farfesu da ta ɗaura. Hajiya Azima ce ta lura da ita. "Ina kwana, anti? Kin tashi lafiya?" Da ƙyar momi ta ƙaƙaro murmushin dole. "Lafiya lau. Sannun ku da aiki. Tun ɗazu na so na shigo kicin ɗin. Na tsaya wurin Junaid ne." Juyawa Abu ta yi suka haɗa idanuwa da momi. Murmushi ta sakar mata. Cikin girmamawa Abu ta gaisar da ita. Mayar mata da martanin murmushin ta yi tare da amsa mata gaisuwar. Saude ma ta gaishe da ita. Cike da zolaya momi ta ce, "Amaryar Harisun Goggo, yau na ga hadda ma makeup akan fuskar shi. Shi kika yi mama kwalliya ko?" Cike da jin kunya har ma an maida ta ita shi. Saude ta ajiye wuƙa da take yanka kayan lambu da ita, ta sanya tafin hannuwanta kan fuskarta, dariya suka yi gaba ɗayansu, babu wanda baya annashuwa. Kamar wata mai kunya, "Ai goggo ma ta sanar da ni komai. A bar kaza kawai a cikin gashinta don kar ma a fige ma kowa ya kalla." Ta ƙarasa magana da zolaya. A shagwaɓe Saude ta ce, "Dan Allah Anti Azima, ki daina yadda da maganar goggo." Bata ƙarasa maganar nan ba. Goggon Katsinan ta faɗo cikin kicin ɗin. Jikinta sanye ne da waɗannan kayan baccin nan nata na gado 'yan ƙasar Turkiya ɗin nan, wanda ma kun san sun nan ma tun lokacin ma da na taɓa faɗa muku a baya ma kayan da ke jikinta, ai kun tuna ko? Duk sun yi squeezing, sun ciccankwaye, sun zama wasu kala. Kanta ko kallabi babu, duk ya biya zama hurhura. Ta ƙyama ƙyalas ta turo baki akan fuskarta.
Tsayawa ta yi tare da riƙe ƙugu tana kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin nan ta ce, "Wai ke wa ke kiran sunana? Wato ina can ina bacci ana nan ana yi mun sharri ko?" Kumshe dariya suka yi gaba ɗayansu. Da sauri Hajiya Aziman ta nuna Saude, "Kin ganta nan, ita ce ke kiranki." Uwar harara goggon Katsinan ta watsa ma Saude, munafuki dai bai ji daɗin rayuwar shi ba a rayuwa. Amma munafuki kan dai kan bai more duniyan nan ba. Ai na ji abin da ta ce, wato a daina yadda da magana ta ba, ni ga mahaukaciya ko? Wallahi Saude ki ji tsoron Allah. A haka kike so in bar Harisu ya aure ki? Kina yi min rashin kunya? Allah ya kiyaye. Ai sai dai kan ki koma rigar ku ki samu irin su Jauro ki aura, ba dai Harisu na ba. Ta yi magana tana murguɗa mata baki. Gwaggo, ni fa ba haka nake nufi ba. Dan Allah ki yi haƙuri idan ma na ɓata miki rai. Guntun tsaki ta ja kafin ta mayar da idanuwanta akan Abu. Lokaci guda kuma ta soma washe bakin. A'a, ina 'ya'yan Abun Sufiyan ɗina suke? Yau har mafarkin su fa na yi. Murmushi Abu ta yi, "Goggo, suna nan cikin ƙoshin lafiya." Madalla, bari na je na dubo su, don ma Allah a shirya musu ma wani lafiyayyen abinci su ci su ƙoshi, domin ba na son 'ya'yan Abu Sufyan ɗina suna zama da yunwa. Na fi son kullum su kasance a cikin ci. Hankalin Momi ne ya tashi, gudun kada goggon ta je ta taras babu ɗaya daga cikinsu, da sauri ta dakatar da ita. "Goggo, ki tsaya mana, ga farfesu nan ya sauka, ya kamata ki ɗanɗana girkin amaryan Abu Sufyan ɗinki." A sukwane ta juya, fuskan nan nata ɗauke da murmushi. "Da gaske Abu Sufyan zai aure?" "Eh mana, za a mai da auren shi da Zainabu Abu. Kin ga nan ba da jimawa ba za ki samu wasu 'ya'yan na Abu Sufyan." Wani irin farin ciki ne lulluɓe goggo, har da sanya hannuwa ta dafe saitin zuciyarta. "Oh, wallahi baki ji daɗin da na ji ba. Wayyo Allah na. Ranar da na daɗe ina jira gashi nan za ta zo. Zainabu Abu za ta koma ɗakin Abu Sufyan. Ga Harisu shi ma zai angwance. Dole in yi rawa." Ta ƙarasa magana tana kwaso shoki da hannunta, wai tana kwatanta yadda suke yi. Gaba ɗaya suka fashe da dariya, domin duk yadda ta ɗebo za ka rantse da Allah kamar ba wanda take koyon tafiyan agwagwa. A ɓangaren su Hayam sun fuskanci matsananciyar tashin hankali a gidan Malam Liman, duk sun rame sun koɗe saboda yunwa ga tsangwamar 'yan anguwarsu da ake yi. Kowa da kowa kanuran nan sun sanya su a gaba, kuma kun san mutanen Maidugurin nan. Ehen. Aikin gidan gaba ɗaya ya dawo kansu, su ne wanke-wanke, su ne shara, su ne hatta dabbobin gidan su suke wanke garken su, su suke gyara, su suke gyara ko ina. Duk yawan mutanen gidan nan su suke girka musu abinci. Aƙalla yana da 'ya'ya kusan 30, ga matashi, gashi matansa har guda huɗu, ga matasa, ga waye duka. Haka za ku kalla zaure zaure ana kai abinci, amma haka nan suka zama kaman bayi a cikin gidan nan. Sun addabi rayuwarsu ga baki ɗaya, kowa zai yaɓo magana zai yaɓa musu. Wata rana kwatsam sai ga mahaifinsu ya dawo abi. Ya zama cikakken mutum yanzu, babu asirin mami a jikin shi. Tun lokacin da Amal ta bashi waɗannan kuɗi ta gudu wurin Amani. Shi ma ya gudu zuwa Kano wurin wani abokin shi, a can ya fara taɓa kasuwanci. Labarin mutuwar mami ne ya riske shi a can ta hanyar wani ɗan uwan shi da suka haɗu da shi a nan Kano, ya sanar da shi komai da ya faru, ya kuma ba shi shawaran ya dawo ya rungumi 'ya'yan shi tun kafin ma ya rasa su suma. Wannan dalili ne yasa Abi ya yi tattaki zuwa har cikin garin Maiduguri lokacin da ya yi arba da su Abara. Hankalin shi ya tashi sosai a ranar ya kwashe su zuwa gidansu. Sun yi kuka sosai, sun nemi yafiyar shi, ya ce musu komai ya riga ya wuce tunda sun shiryu. Sati ɗaya suka yi a gida, ya tattara su gaba ɗaya tafi da su cikin garin Kano. Sabo da zama a Maiduguri ba zai yiwu ba a yanzu. Mutane sun addabi rayuwarsu, ko ƙofar gida babu damar su leƙa, sai a hau zagin su, ana nuna su da yatsa, ana faɗa musu muggayen maganganu wanda ma ba su cancanci a sanar a faɗa musu a haka ba, amma ya suka iya? Babu yadda suka iya. Wannan kenan. Gidan haya ya fara kama musu, sai kuma ga kuɗi Amani ta tura musu ta akawun ɗin Hayam kusan naira miliyan 1.5. Dama yana da wasu kuɗi a hannun shi na gidansu da ya saida kafin su baro. Kuɗi suka cika naira miliyan 3, ya sama musu gida irin na masu rufin asiri ya siya musu. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba, yanzu ba sa da sauran damuwa, rayuwarsu ta canza sosai, har makarantar Islamiyya Abe ya sanya su. Wannan shine takaitaccen tarihin wa'ancan mutanen Maiduguri, 'yan uwan gidan baban gidan su Hajiya Babba, gidan su Anti Babba kai. To, lokacin da Abu Sufyan Ya fita a fusace, ya shiga motar shi ya yi mata key, da gudun gaske ya fusge ta. Shi kanshi bai san ina zai dosa ba. A ƙarshe gefen bishiya ya parking ɗin mota, ya kife kanshi a jikin steering. Tuni hawaye sun wanke mishi fuskar shi. Bai taɓa tunanin Ejiya zai mishi haka ba. Duk irin yadda yake treating ɗinsu tun suna yara, yake hawa jirgi daga Turkey zuwa US don kawai dai ya gansu saboda ƙauna da yake musu shi da Umar, amma sai gashi su yau Ejiyar ya yi mishi abin da ba zai taɓa mantawa ba. Tsananin damuwa ne akan fuskar shi, zuciyar shi sai ta farfasa take yi. Zufa tuni ta wanke mishi fuskar shi, cikin shekar kuka ya furta, "Why? Why, Rafait? Why? Ban taɓa tunanin haka kake ba, ban taɓa tunanin za ka yi min haka a rayuwa ba. Ban taɓa sawa a raina cewa wannan rana za ta zo a gare ni ba." Lumshe idanuwan shi a nan ya yi ni gefen bishiyar nan. Duk ta damu saboda rashin ganin Serish, ga wayarta da ke ajiye a saman side drawer tun safe. Tun tana Zariya a cikin bedroom har ta fara tunanin zuwa neman ta. Hijab ta zura a jikinta, ta buɗe ƙofar ɗaki ta fita. Miƙar hanya ta tana tafiya, a daidai ƙofar bedroom ɗinsu ta tsaya. Hannu ta saka ta yi knocking ɗin ƙofar. Ja ce ta buɗe mata ƙofar. Jikinta na sanye da Pakistan wando, ba irin burgujeje ɗin nan ba, pink color, da riga fara mai ɗan dogon hannu. Daga ƙasar rigar an yi mata adon stones. Ta yafa mayafi a kafaɗa yayin da ta saki sumar kanta, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Amrish," ta ƙarasa magana tare da yin hugging ɗinta. Suka rungumi juna. Bayan sun kammala gaisawa, Amrish ta soma tambayar ta. "Dama ina neman Serish ne. Tun asuba da na farka ban ganta ba. Ban sani ba ko ta zo wurin ku ne ko ta fita daga gidan." Gaban Jahan ne ya ɗan faɗi, don ita kanta duk yinin ranar bata sanya Serish a idanuwanta ba. "Gaskiya, gaskiya ban san inda ta je ba, ni ma duk yau ban ganta ba. Duka duka ban kalle ta ba, amma abin da za a yi, bari na bincika cikin gida, mai bi ma ko tana wurin Anti Azima ne." Juyawa Amrish ta yi da sauri, Jaɗin ta ce, "Ki shiga mana, ga Usana can tana kallon drama." Murmushi ta ɗan saki tare da gyaɗa kai ta ce, "Okay." Matsa mata hanya Jaɗin ta ita kuma ta shige ɗaki. A kwance ta samu Usana ta baje saman gado, ga laptop a gabanta, ta ƙura idanuwa tana kallo. Wuri ta samu daga gefe ta zauna. "Usana, ya kike?" Juyowa Usana ta yi, fuskan nan nata a yamutse, ta ce, "Lahiya." Ta mayar da idanuwanta kan laptop ɗin. Zama sosai Amrish ta yi, suka ci gaba da yin kallo a tare. Tana ƙoƙarin fitowa daga toilet ta jiyo muryar Momi tana sallama. Ƙarasa fitowa Hajiya Azima ta yi, jikinta sanye da buba ta atamfa. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa mata, "Wa alaikum salam. Anti, ki shigo daga ciki mana." Turo ƙofar Momi ta yi, jikinta na sanye da jallabiya fara, babu mai mayafi a kanta, san babu kwanciyar hankali kuma a tare da ita. Ganin fuskar ta a hargitse sa Hajiya Azima ta ce, "Anti, lafiya? Naga kamar ma akwai damuwa fuskar ki." Momi ta ce, "Ina fa lafiya? Rafai ya yi aika aika, ya bar mu da zulumi." Ta yi maganar yayin da take zama daga gefen gadon nata. "Me Rafai ɗin ya yi?" Ɗazun Abban Junaid ke sanar da ni, na san kin san da auren sirri da suka yi mishi ko?" Jinjina kai Hajiya Azima ta, "Eh, na sani." "Oh, ashe ke ma kin sani, ni aka mayar shashasha. Babu wanda ya sanar da ni ko?" Murmushi Hajiya Azima ta ɗanyi, "Na so in sanar da ke, anti, kawai dai ina fargabar yadda zaki ɗauki abun ne." Tabe baki Alex ta ɗanyi, "Amma me ya faru ne?" Nan momin ta kwashe duk abun da Abba ya sanar da ita tun daga farko har ƙarshe ta sanar da ita. Hannu Hajiya Azima ta ɗaura a kai, hankalinta a matuƙar tashi, take ambaton, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Duk ta bi ta ruɗe. Cike da takaici momi ta ci gaba da cewa, "Wallahi tun safe ake ta faman neman shi ba a gan shi ba. Ni yanzu babban tashin hankali na shine a wani hali yarinyar take ciki. Ina Rafael ya kai ta, tana raye ko ta mutu?" Tuni idanuwan Hajiya Azima suka cicciko tab da kwalla, bakinta ya mutu, jikinta ya yi sanyi. "Amma Rafael bai kyauta mana ba Allah. Duk da na san yayi ne saboda son da yake yi mata. Ya ji tsoron su raba shi da ita ne, amma" Tun kan ta kai ƙarshen maganar ta momin ta katse mata hanzarinta. "Ai ni ban so suka tursasa mishi akan ya sake ta ba. Wannan shine kuskure da suka aikata. Babu wanda bai san halin Rafael ba a cikin mu. Tun da dai ya nuna yana son ya tafi da ita, to tabbas yana son ta ne. Ni na san wane ne Rafael, wallahi da a ce baya son yarinyar nan ko kallo bata ishe shi ba, balle ma har ya aure ta. Amma tun da ya accepting aurenta as a contract, wallahi yana son ta ne. So ba na wasa ba, that's the reason why ya ƙi sakinta. Shi ma kuma da laifin shi. Komai sai ya ce wai zai nuna ƙarfi. Ai akwai abun da ƙarfi ko dukiya ba sa iya siya wa mutum. Duk da ana siyan soyayya da kuɗi, amma ba kowace zuciya ba ce za ka iya mallakar ta cikin sauƙi ta hanyar kuɗi. Kuma har da ƙarin shi bai taɓa soyayya ba, balle ma ya san yadda zai yi ya bayyana ma mace, ko kuma ya bayyano, ko kuma ya ƙasƙantar da kai Ga abin san shi. Jinjina kai Hajiya Azima ta yi. Allah sarki Serish, wallahi na tausaya mata baiwar Allah. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Yanzu ya za mu yi? Wallahi duk na bi na ƙagu in san a wani hali take. Ga Abu Sufyan ma na jikin ce ya fita, ba a san ma inda yake ba. Ta ƙarasa magana tana kallon Momi. Duk sun shiga damuwa, ga baki ɗaya gidan babu wanda yake cikin natsuwarsa. Tun ɗazun suka fita neman su, amma har yanzu shiru, babu wani labari. Yanzu sai dai mu yi ta jiran tsammani, a cewar Momi. Kafin Hajiya Azima ta ƙara cewa wani abu, ja ta ƙwanƙwaso ƙofar ɗakin. Wane ne? Ni ce, Anti Azima. Kallon juna suka yi ita da Momi kafin ta ce, shigo daga ciki. Da sallama a bakinta ta shiga ɗaki. Cikin girmamawa jaɗin ta gaishe su, suka amsa mata. Ina neman Serish ne. Ina neman Serish ce. Na bincika ko ina ban ganta ba. Na yi tunanin ko ta zo wurinku ne. Jin wannan magana ya sa hankalinsu ya tashi. Shuru suka yi na wani lokaci ba tare da sun amsa mata ba. Ƙoƙarin juyawa ta yi za ta bar ɗaki, da sauri Momi ta ce, zo nan. Jihad ce ko Husana? Cikin sanyin murya ta ce, Jihad ce. Azima ta ce, ba ki bambanta su ne? Ai wannan duk ta fi su natsuwa, Usana kuma ta fi su jiki, har 'yan kumatu ma gare ta, kuma ita san ma bata da natsuwa, ta cika ƙiriniya. Murmushi Momi ta yi tare da cewa, masha Allah, Juliet ɗin Junaid ce kenan. Ai ko jiya ma sai da ma yi min maganar ta. Cike da mamaki ja ta ɗan yi murmushi jin ta ce Junaid ya yi mata maganar ta, bayan ita ko son kallonta ma baya yi. Amma umman ku ta san cewa Serge bata nan? Hajiya Azima ce ta yi mata tambayar. Girgiza kai ta yi, a'a, bata sani ba. Ni ma yanzu nake ji a wurin Amrish, ta ce tun safe bata ganta ba. Jinjina kai Hajiya Azima ta ɗanyi kafin ta ce, shikenan. Ko da a ce umman ku ta tambaye ki game da Sirri, ki sanar da ita cewa sun fita da ita da babban yayanku, za su dawo insha Allah. Shikenan, zan sanar da ita hakan. Gyaran murya Momi ta yi mata. Ɗagowa Jihad ɗin ta yi cike da jin kunyar ta take kallonta. Mun yi magana da Junaid. Na ba shi shawara akan ya zo wurin ki ku yi magana. Na san za ki taimaka mishi sosai. Ƙayataccen murmushi Jihad ta saki, da ƙyar ta iya cewa, insha Allah Momi. Tana kai ƙarshen magana ta fice da sauri. Murmushi suka saki gaba ɗayansu, daga bisani kuma suka ci gaba da tattaunawarsu na manya wanda mu 'yan kanana kanana ba za mu iya yi ba. Irin su Altami ne kawai za su je su yi abin nan, babu mu ƙanana ne jinjiraye, ba hali mu shiga cikin maganan manya. Saboda haka duka duka dai bari mu bar su. Mu koma ɓangaren ya Umar. A ɓangaren ya Umar kuwa, yinin ranar suna wajen neman Eziya, duk wani wuri da suka yi tunanin za su same shi sun je ba su gan shi ba. Lamarin ya fara ba su tsoro matuƙa. Har wuraren ƙarfe 10 na dare babu wani labari mai daɗi, duk sun bi sun shiga matsananciyar damuwa. Ga Abu Sufyan ya ƙi dawowa cikin gida, Abu kuwa tun da jaɗin ta sanar da ita cewa Sirri sun fita tare da babban yayansu, bata wani sanya damuwa a ranta ba, don ta san cewa duk inda take tana cikin ƙoshin lafiya. Tunda ba ita kaɗai ba ce, duk da ta ɗan damu ganin har 10 ta yi ba su dawo gida ba. Damuwa ce ta ishi Abba, a ƙarshe ne yanke shawarar sanar ma Ammi halin da suke ciki, wataƙil ta taimaka wurin shawo musu kan Abu Sufyan. A lokacin tana kishingiɗe ne saman gadonta, Abba ya sallama daga waje, amsa mishi sallamar ta yi. A natse ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, cike da girmamawa ya samu wuri daga ƙasa ya zauna tare da lanƙwashe ƙafafuwan shi. Cikin sanyin murya ya gaishe da ita. Miƙewa daga zaune Ammi ta yi yayin da idanuwanta ke akan fuskar shi. Ta yi mamakin ganin jirwayen hawaye akan fuskan babban ɗan nata tilo, abin so, abin so, abin so. Hankali a ɗan tashi ta ce, Hussein, lafiyarka? Hawayen menene akan fuskarka? Kamar jira yake yi ta yi magana, nan take ƙara fashe mata da wani kuka kamar ƙaramin yaro, duk ta bi ta ruɗe. Ka faɗa min me ya faru ne? Ka ta sani a gaba kana yi min kuka, idan ma wani abun ke damunka ba za ka faɗa min ba? Cikin shekar kuka ya soma magana. Abubuwa ne sun yi mun yawa Ammi, daga wannan sai wannan, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Ka natsu ka sanar da ni me ke damunka. Da ƙyar ya samu ya tsagaita da yin kuka, a tsanake ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar da ita. Jinjina kai Ammi ta yayin da idanuwanta ke akan shi, sai da ma ya kai ƙarshen maganar shi tukunna ta ce, gaskiya ban ji daɗin wannan abun da kuka aikata ba. Na yi musu auren yarjejeniya ba tare da kun sanar da ni ba. Sam ba ku yi tunani ba wallahi. Haba Hussein, da hankalinka da tunaninka? Ta ɗan dakata da yin magana tana kallon shi sosai, hawaye yake zuba akan fuskar shi. Dama dole ku ga ba daidai ba. Kuskure ne tun farko ku riga da kun tafka. Ni yanzu ban san ya zan yi ba tunda dai ba ku yi shawara da ni ba lokacin da kuka shirya yi musu auren. Bana da abun da zan iya yi muku.
Tun kan ta kai ƙarshen magana, Abba ya tsuguna a gabanta ya riƙe hannayenta. Duk duniya baya da mai shi. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Mutanen Maiduguri, Borno duka baki ɗaya, mutanen Yobe baki ɗaya, mutanen Gombe baki ɗaya, mutanen Bauchi baki ɗaya, mutanen Adamawa baki ɗaya. Ina yi muku barka da sallah. Ina yi mawa al'ummar da suke rayuwa a wannan nahiyar barka da sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Fatan dai an sha ruwa lafiya. Saboda haka sai in ce muku sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum ni naku Sadiq Namiji One, shugaban bare barin duniya baki ɗaya.